Allah ɗaya gari banban, in ji masu azancin magana. A daidai lokacin da ake makumakun sanyi a arewacin Najeriya, wasu mata a wani ɓangare na kudancin ƙasar na yi wa ma'aikatan ba da hasken lantarki zanga-zanga, inda suka ce tsananin zafi da ake yi ya sa har mazajensu ba su kusantar su da sunan mu'amalar aure. Ƙarancin ba da hasken wutar lantarkin ne dai ya haifar da mummunar zanga-zanga a unguwar Diabu da ke Fatakwal, babban birnin jihar Rivers. Mata da dama ne dai suka yi tattaki zuwa ofishin kamfanin rarraba wutar lantarki na Fatakwal, inda suka yi yekuwar cewa ma'aikatan samar da wutar lantarki su agaza musu su ceci rayuwar aurensu ta hanyar ba su hasken lantarki da mazajensu za su samu sukunin sauke nauyin aure da ke kansu. Matan dai na riƙe da kwalaye ne masu ɗauke da rubutu daban-daban, inda suke ikirarin babu haske babu biya. Zafi ya gallabe su, mazajensu ba su iya sauke haƙƙin aure da ke kansu saboda yanayin tsananin zafi da dai sauransu. Babban makasudin gudanar da zanga-zangar dai shine rashin kusantansu da mazajensu ke yi sakamakon tsananin zafi da kuma rashin wutar lantarki. Suna kuma kokawa kan cewa a duk lokacin da suka girka abinci na tsawon lokaci yakan lalace saboda katsewar wutan. Hakanan sun dakatar da wasu daga cikin sana'o'insu sakamakon rashin wutan. Shugabar mata masu zanga-zangar, Mariya Ike, ta ce sun yanke shawarar sanar da duniya halin da suka shiga sakamakon abin da kamfanin rarraba wutar lantarki ya yi musu. Duk da cewa suna biyan kuɗin wuta, amma babu wani wuta da yankin suke samu. Babu wata mu'amala ta tarayya tsakaninsu da mazajensu sakamakon zafi da rashin wutar lantarkin ya haifar. Kasuwancinsu ya durƙushe, in ji ta. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba wutar lantarki a jihar, Livingstone Koko, ya bayyana cewar matsalar rashin wuta matsala ce da ke addabar ƙasar baki ɗaya. Hakanan ya tabbatar da cewa kamfanin na iya bakin ƙoƙarin sa wajen ganin an inganta wutar lantarki a jihar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.